A yan uwa, a nan a gurguje akwai sako da nake so zan isar dangane da abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasashenmu na kwanan nan, tsakanin Najeriya da kuma makwabciyar ƙasanmu Nijar, wanda kowa yana bibiyan abin da yake faruwa a labarai, yana ganin cewa ana tunanin za a samu wasu sojoji na haɗin gwiwa a ƙarƙashin ECOWAS wanda ake tunanin za su shiga ƙasar Nijar da niyan yaƙi domin wato karɓan mulki da sojoji suka yi daga hannun shugaba Bazoum. To, za ka ga hankulan mutane ya rarrabu. Wasu za ka ga suna kiran cewa ya kamata a yi yaƙi, a yi kaza, na sallallahu salamata wal afiya. Muna roƙon Allah ya tsare mu. To amma alhamdulillahi, abin da ya mana daɗi, ɗazu 'yan majalisu, sanatoci kai sun zauna a Najeriya sun tattauna. Ƙarshe dai majalisa ta fitar da sanarwa cewa sun yadda a shiga wannan abu na Nijar a warware wannan matsala, amma kuma matsala ba za a warware ta ta hanyar yaƙi ba, za a warware ta ne ta hanyar tattaunawa, ta hanyar diflomasiya. To alhamdulillah, zalika ma kunna nabghi, domin wato ƙasar Nijar ƙasa ne wanda addininmu ɗaya, al'adanmu ɗaya, makwabta ne, abin da ya taɓa su ya taɓa mu, abin da ya taɓa mu ya taɓa su. To alhamdulillah, wannan ba ƙaramin babban nasara ba ne da aka samu daga wajen wasu daga cikin mutanenmu a nan Najeriya suka yi yunƙuri, musamman sanatoci na arewacin Najeriya, suka gano cewa abin in ya taɓa ƙasar Nijar to mubasharatan ya taɓa Najeriya, ya taɓa kuma bil akhas ya taɓa arewacin Najeriya. Kuma 'yan uwa daga dukkan ɓangarori biyu da ma sauran ƙasashe gaba ɗaya, da su 'yan uwa makwabtanmu Nijar da su mutanenmu na Najeriya, ya kamata mu gane yaƙi ba alkhairi ba ne. Ga dukkan wanda yake bibiyan abubuwan da suke faruwa a duniya ya san mafi misali karanci da za a iya bayarwa ko misali mafi kusa shine yaƙin Ukraine da yaƙin Rasha. Gaba ɗaya in an duba Ukraine yadda aka dammare ta gaba ɗaya, gari wacce take da hadara da ci gaba, amma yaƙi kun ga yadda ya mai da su koma baya, ya mai da su cikin kunci, cikin wahala. Hatta ita Rashan kanta da ake ganin tana yaƙin kamar ita ce ake ganin take da ƙarfi, ita ma dai abin yana bayyana mana ita ma ba aljanna take ba, wahala take sha a yaƙin. Don haka yaƙi bayi da daɗi yan uwa. Alhamdulillahi da ya zama na wannan abu ne da za a warware shi ta hanyar tattaunawa, zalika ma kunna nabghi. Domin waɗanda ake tunanin fa za a je a shiga ƙasan su nan a je a yaƙe su, 'yan Nijar makwabtanmu, na farko ko da a ƙa'ida mana wani a wannan gurin dole za mu ji za a yi yaƙi ba a yi kashe-kashe ba, rayuwar mutane bai shiga cikin kunci ba, su kansu mutanen Najeriya a ce rayuwarsu bai shiga cikin kunci ba, ba zai yiwu ba, saboda da wanne za a ji. To amma alhamdulillahi da aka zo kan wannan gaban, to mu abin da za mu faɗa dama shi kan musulmi a koya sallam ya gaya mana yaƙi da wanda yake kafirai ma, waɗanda suke kafirai ne. Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al-aduwi wa sallallahu al-afiya, kar ku yi burin ku haɗu da abokan gaba a wajen yaƙi, ku roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala lafiya da zaman lafiya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ba musulmai ba ne. To ba san za a yaƙe su, ƴan uwanmu ne musulmai waɗanda abin da ya taɓa su ya taɓa mu, abin da ya taɓa mu ya taɓa su. Mu ba ma jin wani bambancin ƙasa tsakaninmu, muna jin cewan abin da ya haɗa mu ya fi komai girma shine addini. Abin da mu dai muke faɗa guda ɗaya ne, shine muna taya 'yan alkhairi, zai zamanto wa ƙasan ci gaba, zai zamanto wa ƙasan samun zaman lafiya da tabbatan kwanciyar hankali da yalwan arziki. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ka tabbatar musu. Allah mu ma a Najeriya Allah ka tabbatar mana. Allah ka kawar da abin da zai zamanto a samu zub da jini, a samu kashe-kashe, a samu barnan dukiya da barnan rayuka da zubar gadon jini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare Nijar, Allah ya tsare Najeriya, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma ya kamata dukkan musulmi ya sani, ga waɗansu wanda zaka ga suna rubutu a Facebook ko a wani guri, kar ka yi burin Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarrabu mutum da yaƙi. Yaƙe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi su ne ala dole dan kariyan kai.
Li'anna an-nabiy al-hashimi ad-dahra ma ghaza bala sadda udwanan, sadda udwanan wa radda dalala, sadda udwanan sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba haka kawai yake zuwa ya farwa mutane ya yaƙe su ba, a sai in an yaƙe shi ne sai ya kara kai, ko in ya ji kuna shirin za ku kawo mai mamaya sai ya mamaye ku kafin ku mamaye shi. Haka annabi yake. Amma wani sahabi ma ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yanka wata akuya, ya ce wa zai yanka? Wani ya tashi, manzalla ya ce a sunanka? Ya ce sunana Harbu, yaƙi. Manzalla ya ce zauna, Allah ya shiga tsakaninmu da yaƙi, zauna. To kaga ashe musulunci koyaushe yana son a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma abinda waɗannan shugabanni, muna ƙara faɗa, suka yi, kamar su sanatoci a Najeriya da sauran ma gwamnatin Najeriya gaba ɗaya da sauran gwamnatoci da suka gamsu cewa ba za a yi yaƙi ba, za a warware abin ta kwanciyar hankali. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu gudumawa, ya datar da su, ya sa duka ɓangarori biyun su fahimci juna, a samu maslahan da talakawan ƙasashe guda biyu ɗin za su zauna cikin kwanciyar hankali, cikin yalwan arziki, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin wannan abin in an yi ba wanda za su fi cutuwa irin musulmai. To mu kuma dama kullum sunan Ubangijinmu Assalamu, Allah shine Assalamu. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salam. Sunan Ubangijinmu kenan. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, Allahumma antas salamu wa minkas salamu, Allah kai ne aminci, daga gare ka aminci yake. Sannan kuma sunan annabi mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam nabiyus salami, annabin zaman lafiya, annabin aminci. Sunan addinin mu al-islamu mushtaqqun minas salami. Gaisuwan mu a cikin mun haɗu da mutane, wa tahiyyatuhum, gaisuwan mu haɗu da mutane, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaisuwan mu a aljanna, wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwan mu kenan. Sannan kuma sunan mu mu masu bin addinin manzo Allah al-muslimuna. Kuma manzo Allah ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine al-muslimu. Al-muslimu cikakken musulmi, man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. To kar a zamanto mu zo mu masa a izzatin alaina wa in kanu qad wa in kanu a aqqa wa azlama. To mu ba ma san akai wannan matakin. Alhamdulillahi, Allah ya ba wa Nijar zaman lafiya, Allah ya wanzar mata da kwanciyar hankali da ƙasanmu Najeriya, mu ci gaba da kasancewa tare da zama da juna cikin aminci, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai kawo yaƙi Allah ya kawar da shi, Allah ya kawar da shi. Yanda wasu suke rubuta ya kamata za a yi yaƙi, za a gwada ƙarfin kaza, ba batun gwada ƙarfi bane, ba batun gwada ƙarfi bane. Su suna can suna gwada ƙarfin, kai kuma a lokacin ne zaka gane baka da ƙarfi, zaka gane baka da ƙarfi, don komai zai zamanto maqluban ala ra'as, upside down. Yaƙi ba wasa bane. Rasha da ake ganin yanzu kamar tana yin wani abin kirki, ita ma jiki take ji. Ma zuwa ce an ƙara kwabawa yaƙi, duk da dai ita gwamnati ta fi mu hangen nesa akan abubuwan da ya shafi tsaro, ta fi mu sanin maslaha na al'umma da sauransu. To amma dai mu dai muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a warware mas'alan ba tare da an yi zub da jini ba, ba tare da an yi kashe-kashe ba. Ƙasashe guda biyu ɗin nan, da Nijar da Najeriya, ƙasa ce guda ɗaya. Abin da ya shafi Nijar ya shafi Najeriya, abin da ya shafi Najeriya ya shafi Nijar. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, ya kawo mana tabbatan kwanciyar hankali da yalwatan arziki a wannan ƙasashe guda biyu. Su kuma 'yan Nijar da suke ƙasan su suka fi mu sanin haƙiƙan menene maslaha a gare su, domin su suke rayuwa a cikin ƙasan. To muna taya su da addu'a, abinda duk yake maslaha ne kuma alkhairi ne Allah ya tabbatar musu, abinda yake duk sharri ne kuma Allah ya kare su, ya kare mu da mu da su gaba ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum.